Yabanya ta fito, gari ya yi kore shar, wa zayyanat, kuma ta yi ado da abin da ya fito na tsiri da yabanya. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abutanta suka yi tsammanin suna da iko a kanta. Wato ita gonar da ta fitar da yabanya da ciyawa, gari ya yi kyau, to masu gonakin ganin yabanya ta kankama, sai suka yi tsammanin za a samu amfani. Shine ma'anar wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Ma'abuta yabanya, ma'abuta gonaki, ma'abuta lambuna da yabanya ta kankama, shuka ta fito ta yi kyau, da suka yi tsammani za su samu iko na yin girbi. Ataha amruna laylan aw nahara, sai al'amarinmu da daddare ko da rana sai ya zo mata. Al'amarinmu na halakarwa, sai muka halaka ta. Faja'alnaha hasidan, muka sanya ta girbabba. Ka allam taghna bil ams, kai da ɗai duniya, sai ka ce da ɗai duniya jiya gonar ba ta nan. Jiya ko abin shawa ce, in shuka ce aka yi, yabanya ta kankama, shuka ta fito, amfani ya yi kyau, amma da daddare ko da rana sai Allah ya aiko abin da zai halaka gonar, sai a halaka ta. Ka allam taghna bil ams, kamar ba taba kasancewa ba, ba taba kasancewa jiya ba. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru, haka muke fayyace ayoyi ga mutanen da suke da tunani. Yadda kuka ga saukar da ruwan sama yana samar da kyakkyawar yabanya, yana fitar da tsirrai, kuma suka fito su kankama. Duk manomi in ya ga yabanya ta yi kyau zai farin ciki, zai ji daɗi, zai ma tunanin bana zai samu amfani mai yawa. Za ka ji wasu manoma tun kafin a yi girbi suke ƙiyasta abin za su samu a gonar. Sai ka ji manomi na cewa bana kam ina tsammanin zai yi buhu 100 ko zai yi buhu kaza. To shine ma'anar wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai mutum ya sakankance, ya yi zato, ya ɗauki zai samu amfani. Yana cikin wannan sai Allah ya aiko iska, iskan guguwa, ya aiko wuta, ko ya aiko wasu dabbobi ko wasu ƙwari su zo su canja gonar. In ka zo ka ganta sai ka yi tunanin ba ita ba ce. Kamar yadda wasu manoma suka yi lokacin girbi ya yi, suka yi niyyar za su je da sassafe su yi girbi don kada masu ba wani miskini wani abu. Suka kofi dare, gari ya waye masu a gonar, suna zuwa suka samu ta ƙone. Sai suka yi tsammanin sun yi ɓatan kai ne, sun mance gonar. Ka ce ba sai aka ce masu ba mu mance ba, ba mu yi kuskure ba, ita ce mummunan niyyar da kuka yi ta cin maku. Allah ya halaka gonar. Suka yi nadama, Suka yi da na sani. To wannan shine misalin duniya. Mutum ya ga kamar zai dawwama, kuma ya ce yau ba wani, wani ya mutu. Haka malaman tafsiri suka ce duniya wurin gangami ne, wurin haɗuwa ne. Akwai kuɗi a duniya, akwai iyali a duniya. Idan mutum ya yi kuɗi a duniya, Allah ya azurta shi da iyali a duniya, ga mata, ga ɗiya, ga jikoki, ga tattaɓa kunne, ga kuma abin hannu, sai tsammanin shi kenan mutuwa ba yanzu ba. Yana cikin wannan tsammani kwaram sai mutuwa zo ta zo. To wannan shine misalin duniya. Na haka ko kusa kada mu rudu, kada kuma ta rudar da mu. Wala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma mai ruɗarwa ya ruɗe ku. Duniya nan kamar za mu zo mu ji, wallahi inuwa ce. Idan kuka inuwar rumfan nan, gashi muna cikinta. Haka duniya take. Kana cikin inuwa ɗan lokaci kaɗan ido ta jaye. Haka duniya take. Da haka a nan Allah ya misalta ta da saukar ruwan sama. In ruwa suka sauka, aka samu amfanin gona, yabanya ta fito da kyau. Har aka yi tsammanin za a samu amfanin gona. Ana cikin wannan tsammani, kwaram sai iskan guguwa ko wuta ko ta annoba daga Allah sai ta zo sai ta halaka ta. Sau nawa aka irin wannan jama'a? Sau nawa? Da yawa. Ya fi a ƙirga. Ke da ga hakan. Haka duniya za ta yi mu ɗaya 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 kunmu. Allah sai an waye gari ba kowa ne. Duk mun koma ma Allah. Wanda duniya ta ruɗe shi ya biye mata zai ga sakamakon haka. Wanda kuma ya tanadi domin lahira kuma zai ga sakamakon haka. Da haka jama'a, ku zama 'yan lahira, kar ku zama 'yan duniya. Duniya na wallahi ba ta da tabbas. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta muna ita wurare da yawa a cikin Alkur'ani. Da dai mu mai da hankali. Ake shi ka misali. An yi lokacin da kake yaro matashi, ka zama saurayi, har ka zama dattijo, ka manyanta ka girma. Wannan kaɗai ya ishe ka aya cewa duniyar nan ba matabbata ba ce, duniyar nan ba wurin zama ba ne. Da haka mafita kawai ka gyara da Allah, ka san aƙida ingantatta, ka kudurce, ka rayu a kanta. Mafita kawai ka yi ayyuka na gari. Mafita kawai ka yi aiki na ɗa'a da biyayya ga Allah bisa ga koyarwar manzon Allah. Ita duniyar nan wallahi ba ta wuce ka. Kuma an ba kowa na shi rabo, ba mai wuce rabon shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ruhal qudus nafatha fi raw'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha ala fa ajmilu fi talab. Annabi ya ce malaka Jibril ya zo ya gaya mani ba wanda zai mutu ya kammala arzikin shi. Don haka ku kyautata hanyar neman abinci. Amma rashin sanin wannan ya sa mutane da yawa an ruɗe, an koma game da duniya ya ki halal ya ki haram. Abinda annabi ya faɗa ya faru a cikinmu. Annabi ya ce a cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, A nan gaba mutane za su koma ba ruwansu da inda dukiya ta shigo, amin halalin amin haramin. Mutum zai koma shi ne kuɗi kawai su zo ta hanyar sata, ta hanyar yaudara, ta hanyar ƙarya, ta hanyar algussu, ta hanyar cin amana bisa ga amana da aka bashi kamar ma'aikatan gwamnati, ta hanyar aikin, ta hanyar kasuwanci, cutar mutane da yaudararsu, ta hanyar noma, yin ƙarya don a shi kuɗin wanda ya bada yin noma akan ƙarya, sata a cikin dare a kwashe ma mutane kaya, wayannan ɓarayin daji masu kora dabbobi su kama mutane su karɓi kuɗin fansa. Haka dai idanun mutane sun makance. 'Yan siyasa kowa so yake ya ci nasara da ya kai ga kuɗin al'umma, kuɗin ƙasa. Ido ya rufe, duniya ake nema, ido a rufe. To Allah yake buga, da haka Allah ta buga misali don kada mu fada irin cikin wannan hali. A cikin wannan sura kun ji misalin duniya kamar ruwan sama ne aka yi, yabanya ta fito, shuke-shuke suka fito, haki ya fito, ciyawa ta samu, gari ya yi kore shar, gonaki suka yi kyau sosai, har ana tsammani bana sai an samu amfani. Kai, bana muna tsammani za mu amfana. Ana cikin wannan tunanin kwaram shi kenan ya ce mutum ya mutu. Haka duniyar nan take. In aikin gwamnati kake yi, ana nan sai ka ji an ce babban sakataren nan ya rasu, babban daraktan nan ya rasu, kwamishinan nan ya rasu, dan majalisar nan ya rasu, ministan nan ya rasu, a kai ga shugaban kasa ya rasu, gwamna ya rasu, malam ya rasu, wani ya rasu, haka. Kuma dukkansu tsammanin su za su fi haka daɗewa, tsammanin su za su more wa duniya. Don ai in ɗan siyasa ne yanzu shi ke da wuka da nama, in ma'aikacin gwamnati ne an ba shi amana, da haka wuka da nama. In manomi ne ya ga komai ya kan kama, an ba shi wuka da nama. In makiyayi ne, in kuma waye da ya ga duniya ta samu, sai tsammanin shi ke nan. Amma ana nan, ana nan, suka ji kwaram, babu wani, babu wani, babu wani, babu wani. Kai da kake faɗar ba wani, wata na sa faɗi babu ka. Yanzu wanda yake shigowa nan ya sayar da haƙƙi yake nan wata 3 da suka wuce, ko ƙasa da wata 3. Yanzu ina haƙƙin? Ina haƙƙin? Babu. Wani ya mutu, wanda ke da saura gashi nan busasshe. Za ka duniyar nan take. Don haka irin wannan misali da ke cikin wannan sura, Allah ta maimaita irin shi da yawa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Da haka Imam Muhammad Aminu Shingiti rahimahullah ya ba da misalai. Ya ce muka duba Suratul Kahfi, za mu ga irin wannan misalin ina cikin Suratul Kahfi, inda Allah ke cewa wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Masu misalin rayuwar duniya, kama'in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne muka saukar daga sama, fa ikhtalata bihi nabatul ard, sai tsiran ƙasa suka cakuɗa da ruwa suka fito, fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Bayan shuke-shuke yabanya ta kankama sanadiyar saukar da ruwa, ana nan ana nan sai ga kuma yabanya shuke-shuke sun dawo sun bushe, har iska na ɗaukar su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah bai kaddara komai ne. Wani a cikin Suratul Kahfi kenan. A cikin Suratul Zumar Allah ne siffanta duniyar, ya siffanta duniyar da amfanin gona da tsiri da tsirrai yadda suke kankama.
idan damuna ta sauka. Sai Allah ya ce thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutaman. Sai ga kuma shukar ta bushe, ta koma karmami. Inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. A cikin wannan misali akwai aya da tunatarwa ga masu hankali. Daga jama'a, galibinmu mutanen karkara ne, galibinmu manoma ne. Wannan misali a fili yake a wajenmu, mun san shi, mun gane shi. Haka a cikin suratul Hadid Allah ya ba da irin wannan misali, ya ce inna ma i'lamu annama al-hayata ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun. Rayuwar duniya wasa ne, wasa irin wannan na jiki wanda yau ya shagaltar da mutane: wasan ƙwallo, wasan kokowa, wasan dambe, wasan kwaikwayo da sauransu. To duniya wasanni ce irin wanda yake shagalta jiki, wasan da ke sa a motsa jiki. Kasan ko duk lokacin kai wasan motsa jiki, za ka ɗore da ta yi, za ka ɗore da wasan motsa jiki ko yaushe. Haka za ka yi wani lokaci, wani lokaci ba za ka yi ba. To rayuwar duniya haka take. Wala'un kuma ɗaukar hankali gare ta, tana shagaltarwa. Bayan wasanni ne na jiki, sannan kuma ita duniya lahawu ce, abu ne mai ɗaukar hankali. Yasa wani ya samu duniya sai ga ya makance, ya kurumce, ya bebece, bai san kowa ba. Sai kowa yana wasa da addini, yana sakaci da addini, yana rena mutane, ba mai daraja, ba mai kima, ba mai matsayi a wajen shi, saboda yana da duniya. Kamar yadda Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam na dagawa dan ya ga an wadata shi. Ya sama arzikin Allah ke shimfiɗa shi gwargwadon buƙata, don gudun kada dukkan mu wuce gona da iri. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunzilu biqadari ma yasha. Da Allah ya shimfiɗa arziki ga kowa, kowa ya zama mai arziki, da an yi bagayu a bayan ƙasa, da an dinga cin amana, ana zalunci, wanda ya buge wannan, wanda ya buge wannan. Amma Allah yana saukarwa ne gwargwadon buƙata. To wannan ma da ake saukarwa gwargwadon buƙata, ka duba da yake shigartar da wasu, yake ruɗa wasu. Kaga mutum na huda hanci, yana ɗaga kai, wai shi babban ma'aikaci, wai shi dokta, wai shi lauya, wai shi ɗan siyasa, wai shi, wai shi, wai shi. Duniya ta ruɗe shi, ta shigaltar da shi. Da haka Allah ya ce inna mal hayatud duniya la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya yadda take kawai wasa ne na motsa jiki, shagaltuwa ce ta zuciya. Mutum na shagala, yana ɗagawa, yana ji da kai in ya ga ya samu duniya. Wa zina, ado ce kuma, kowa so yake burge. In gida ne, ina so in yi wanda duk anguwan nan ba irin shi. In mota ce, ina so in hau wadda ba irin ta. In a ta ado. Wata fakuru bainakum bil amwali wal aulad. Sai kuma alfahari, ina da kaza, ina da kaza, ba wanda ya fi ni, ba wanda ya fi ni. Nuna isa, yin alfahari shine kawai da 'ya'ya da dukiya. To ana nan har Allah maɗaukakin sarki ya zo ya ce thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutaman inna fi dhalika la'aya. Mun ji wannan, inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. Sannan ya zo ya ce Kamar sali ghaithin, ita duniyar nan da wasa ce, shagaltuwa ce, ado ce, alfahari ne da kuɗi da ‘ya'ya. To yadda duniyar nan take kamar sali ghaithin, kamar ruwan sama ne. Allahu akbar. A nan sai Allah ya misalta ruwan saman da ghaith. Ruwan da aka daɗe ba a yi ba, ana cikin buƙata, sai Allah ya kawo agajin su. Sai ya misalta ruwan saman an yi su lokacin da ake buƙata. Kamar yadda ake da bukatu duniya, to sai aka yi ruwan sama lokacin buƙata, kamar tare ghaithin, kamar ruwa na sama da aka yi a lokacin buƙata. A ajabal kufara kufara na bato, da ruwan suka sauka, shuke-shuke suka fito, tsirrai suka fito, suka burge manoma. Kowa ta tsammani bana zan yi buhu kaza, bana zan yi dame kaza. Suka ci mamaki, suka ci shawa. Sun mai hiju fatarahu musfara. Ana nan, ana nan, da iska ya kada, ruwa sun ɗauke, sai ga iska, sai ga gonar da yabanyar da ciyawa da tsire-tsire duka suna ta bushewa, sun koma kuma wata kala daban saɓanin wanda suke da. Sun mai kunu hutama, ƙarshe ma sai zama hutam, haɓa. To ne ce duniya. Don haka mu bi sannu a hankali. Malaman tafsiri suka ce duk wa'annan ayoyin, wannan aya da ke nan Suratu Yunus aya ta 24, da wata ke cikin suratul Kahfi, da wata ke cikin suratul Zumar, da wata ke cikin suratul Hadid, duk misalai ne Allah ke ba mu na wannan duniya. In dai za ka ga inuwa mai tabbata, da duniya za ta tabbata. Ai inuwa musamman ta itace tana tabbata? Ba ta tabbata, tana gushewa. To yana ga inuwa na gushewa, haka duniya take gushewa. Sannan ka sani an yi ka ne fa don lahira, ba don duniya aka yi ka ba. An yi mu don lahira, ba don duniya ba. Don duniya ma'abutan da za su kare, ba ta dawwama, amma lahira dawwama za ta yi. In an shiga aljanna khalidina fiha abada, in an shiga wuta khalidina fiha abada. Rayuwar ta har abada, in aljanna har abada, in wuta har abada. Don haka ma in yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, duk waɗanda suka mutu da imani amma ayyukan laifi suka kai su wuta, za a fitar da su, ƙarshe a kai su aljanna. Ba masu dawwama cikin wuta sai kafirai. To idan kowa shiga mazaunin shi, yan aljanna aljanna, yan wuta yan wuta, sai a ɗauko mutuwa. Allah ya ɗaga mutuwa tsakanin aljanna da wuta. Ke jama'a, ya ku yan aljanna, ya ku yan wuta, sai kowa ya hankalin shi ya koma inda ya ji kira. Ta ɗaga wannan. Kun san wannan? Ya ce, eh, mun san ta mutuwa ce. Yan wuta, kun san wannan? Eh, mun san ta mutuwa ce. Ya sauka a yanke ta. Ya ce, ya ahlal janna khuludun bila maut, ya ahlal nar khuludun bila maut. Ya ku yan aljanna da wama ba mutuwa, ya ku yan wuta da wama ba mutuwa. Da ku sani wallahi mu ba yan duniya ba ne. Eh, wallahi mu ba yan duniya, ko mun zaɓi mu zama yan duniya, to mu ba yan duniya ba ne, mu yan lahira ne. Ma'ana wannan an yi mu dan lahira ba dan duniya ba. Kuma Allah ya ebe muna, ya cire muna haƙƙi, ya gaya mana duniyar nan ba ta dawwama. Da kowa ya shirya. Wallahu yad'ukum, wallahu yad'u ila daris salami. Kuma Allah yana kira zuwa ga gidan aljanna, madawwama kenan, ba yana kira zuwa ga duniya ba. Yad'u, wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kira Zuwa ga gidan tsira, shine aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Yana kuma shiryar da wanda yake nufi zuwa ga tafarki madaidaici. Allahu akbar. Kaga wannan zai tabbatar maka da abin da na faɗi. Cewa mu ba 'yan duniya ba ne, mu 'yan lahira ne. Wato ba a yi mu dan duniya ba. Inda an yi mu dan duniya da mun dawwama, da ba mutuwa a duniya. Amma da yake an yi mu dan lahira, sai duniya ta ƙare, lahira ta wanzu. Wal akhiratu khairun wa abqa. Alkhairi lahira ta fi kuma take wanzuwa. Don haka ku zama mutanen lahira masu aiki don lahira, ba mutanen duniya masu aiki don duniya ba. Nan da Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, kamar inda ya ce ne lahum darus salam inda rabbihim, lahum darus salami inda rabbihim. Muminai suna da gidan aminci a wurin ubangijinsu. To wannan darus salam shine aljanna. Don haka da Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga gidan tsira, yana nufin aljanna. Ita aljanna ce da ita ce gidan tsira. Shi yasa lokacin da Annabi ya shiga Madina, mutane suna zuwa yi mai barka da zuwa. Sai wani bai huɗu ya je ya ce wallahi ina ganin huska ta yi, sai na gano maka da ce a samar da zaman lafiya, zaman lafiya ɗore. To ku yada sallama tsakanin, sannan ku yi sallah a cikin dare, mutane suna bacci. Bayan sallolin farilla ku dinga tashi cikin dare kuna sallah. Kaka yadda ka kwanta sai asuba. Yi ƙoƙari ka dinga tashi kana sallah, komi ko da na fila ka raka'a. Ku ce da abinci, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Don ciyar da abinci abu ne wanda Allah ke so. In kuka yi haka, tadkhulu jannata rabbikum bi salam, za ku shiga aljannar Ubangijinku da aminci. To kun ga aljannar sai a kira ta gidan aminci. Wallahu yad'u ila daris salam. A cikin wata aya, lahum darus salami inda rabbihim wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kuma Allah yana shiryar da wanda yake nufi zuwa tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici, za a ga malaman tafsiri sun fassara shi da abubuwa da yawa. Ko sun ce tafarki madaidaici ana nufin Alkur'ani, ko suka ce musulunci, ko suka ce gaskiya, ko kuma suka ce fitar da mutum cikin matsala da rudu da hayaniya, a nuna maka hanyar gaskiya, shine ma'anar tafarki madaidaici. Duk wa'ina abubuwa ɗin gaskiya ne, suna ɗaukar ma'anar tafarki madaidaici. Allah ya shirya da kai zuwa ga sanin Alkur'ani, ya shirya da kai zuwa ga musulunci, ka yadda ka aminta ba wani addini sai shi. Ba wani addini jiya da yau sai musulunci. Ba a taɓa wani addini da suna Yahudanci ko Kiristanci ba, duk ƙarya ce wallahi. Kiristanci ƙarya ne, Allah bai taɓa addini da sunan shi ba. Yahudanci ƙarya ne, Allah bai taɓa addini sunan Yahudanci ba. Addini jiya da yau da jibi da gadar har alƙiyama ta tsaya, musulunci. Da Allah na son ka sai shirya da kai zuwa ga musulunci, ya kuma nuna maka hanyar gaskiya. In an shiga matsala an rikice kai, sai Allah gwada maka mafita. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda yake nufi zuwa ga tafarki madaidaici. To yan uwa, ina tare da wani littafi a nan mai suna At-Tahdhiru min ad-Dunya, tsoratar da mutane duniya. Da na karanta littafin, gudun mantuwa sai dai abin da malamai suke umarnin mu. In ka karanta littafi, to sai ka yi ƙoƙari ka lakhase, ka takaita abubuwan da ka karanta a littafin. To ina zuwa wannan aya ɗazu-ɗazun nan bayan kafin la'asar, wallahi sai wannan littafi ya faɗo mani. Ta ina da wani littafi mai suna At-Tahdhiru min ad-Dunya. Ina kuma ɗauko littafin, Allah da iko ne sai na gana irin wannan.
Da malamai suna faɗakar da mu irin haka. Karanta littafi to gudun mantuwa, ka yi ƙoƙari sai ka ɗan taƙaita, ka yi jotin ɗin abubuwan da ke cikin littafin don su dinga tuna maka abin da ke cikin littafin. To na yi haka, to sai na ga yana da kyau in ɗan karanta maku abin da ke ciki don ni da ku mu yi hatara game da duniya. Abin da farko da ke cikin littafin, wai menene duniya? Menene duniya? Duniya ita ce wannan gidan da muke rayuwa a cikin shi. Me yasa aka samu duniya sunan duniya? Shi yasa aka samu duniya sunan duniya. Malamai sun faɗa abubuwa da yawa. Sun ce saboda ita ce kusa, lahira ita ce nesa. Sai aka ce mata duniya ta kusa, lahira kuma ta nesa aka ce mata lahira. Ko kuma saboda shigar ta zuciyar mutane, saboda duniya tana shiga zuciyar mutane, mutane da yawa suna son duniya. To saboda shigarta a cikin zukatan mutane ake ce mata duniya. To inda su ne abubuwan da suka sa ana kiran duniya da sunan duniya. Wai mece ce duniya? Duniya kishiyar lahira ce. Ko ka ce duniya tana muƙabala da lahira, tana fuskantar lahira, daga ita sai lahira. Mene ne ke kama da duniya wanda malamai suka faɗa, annabi ya faɗa, annabi ya faɗa, wanda annabi ya faɗa, don mu san haƙiƙanin duniya, kada mu rudu da ita. Sai yanzu gashi Allah ya gaya mana kamar ta, kamar ruwa ne da aka fita da tsiri da su, tsirin yakan kama daga baya ya ƙare, ya bushe. To haka duniya take. Za ga mutum ya kan kama, ya yi kuɗi, ya yi samu hutu, ya yi komai, ina tsammanin kamar ba zai mutu ba, kwaram sai daga an ce ba wani. To ga misalin duniya. Misali na farko, malamai sun misalta ta da abubuwa kamar haka. Suka ce kamar inuwa ce. Abu na farko ke. Abu na biyu suka ce kamar ƙilƙilo, aka ce mata irin abu nan da ka hango daga nesa kai tsammanin ruwa ne. A ruwan wannan ya ko? Sai ka zo kusa zai zama ko ba ruwa ba ne. To duniya haka take. Abu na uku kamar bacci ne. Idan ka san mafarki cikin bacci haka duniya take. Yanzu da za a kwanta kana bacci sai ka zama gwamna a cikin bacci. Kana tashi kai ka bisa ke so. Yanzu da za ka yi bacci ka yi mafarki ka yi aure, kana farka sai kanka cikin zaure. Yanzu nan yanzu nan za ka yi bacci sai ka ga mafarki yake. Kai ka yi kuɗi ko ka ga ka talauce ko ka samu lafiya ko ka samu ciwo ko ka samu ka tashi kuma ba ga komai ba. To naka duniya take. Wannan shine misali na uku na duniya. Misali na huɗu da malamai suka bayar a game da duniya, suka ce kamar tsohuwa ce wata tsufa ta yi tukub-tukub ta kai ba mai iya aurenta, ba ma mai shawarta, ba ma mai kulawa da ita. Sai ta yi ado, ta sa kayan ado, ta sa gwalagwalai, ta yi kyau. In ka hango ta ga nesa sai ka yi tsammanin wacce ita zama matarka, ita ta dace, amma ta rufe fuska. Kana zuwa kusa da ita tana ɗaga fuska sai ka kau da kai. Za ka duniya take. Allah ya tsohon gari ne. Tsohuwa duniya ta tsoha, ta tsufa. In ma wani daɗi ne, wallahi sai lahira. Ma daɗin duniya ƙarewa ya kai. Wannan su ne misalai masu kama da duniya. To ya za mu gano son duniya? Ya za ka gane kai mai son duniya ne, kai ɗan duniya ne ba ɗan lahira ba ne? Ya za ka gane wannan? Alamomi ne kamar haka. Na farko, Shagaltuwa da duniya. Duk lokacin da gamta ya shagaltu da duniya, alamar son ta ne gare shi. Abu na biyu, damuwa akan rasa duniya. Kaga mutum in ya rasa wani abu na duniya, kama ai mashi mutuwa, hankalin shi ya tashi, ya shiga wani yanayi. Son duniya, son masu duniya. Duk lokacin da ga wani mai duniya, sai ka ji kana son shi, ko da kafiri ne. Son masu duniya, son masu abin duniya yana nuna son duniya. Yawan ambatan duniya da maganar duniya, ka ji mutum kullum daga maganar masu mulki sai maganar sarakuna, sai maganar masu kuɗi, sai maganar motoci, sai maganar kyawawan gidaje, sai maganar kaza, sai maganar riga, sai maganar wacece, bai da hira sai ta masu duniya. Wannan yana nuna ɗan duniya ne, duniya yake so. Illolin kuma son duniya wallahi suna da yawa. Da haka zan nuna muku littafi da za ku je ku ji, ku karanta don ku gano illolin duniya, illolin son duniya. Littafin Ibn Qayyim da ake ce ma Iddatu Sabiri, tun daga shafin na 186 har zuwa ƙarshen littafin, ya faɗi illolin da suke cikin son duniya. Son duniya mai kima, jama'a, ba laifi ba ne, amma son da muke nufi wanda ke da illa shine son da yake makantarwa, ya shagaltar har ka fi son duniya da addini. Wanda za a gane haka, ka zauna ka yadda da baka san addini ba, hankalinka na kwance. Amma an baka samu duniya ba, hankalinka ya tashi. Don ya nuna ka fitinu da son duniya. Kamar yanzu halin da muke ciki, ba ka taɓa jin mai magana addini cikin mutane. Zauna kowace irin majalisa, ka ji magana addini nawa aka yi, auna ta da maganar duniya. Sai ga addini bai da rabo cikin hirar mutane, duniya ke kwashe hirar mutane. To wannan illa ce babba, shagaltuwa da duniya fitina ce babba. Farko dai ka nisanta ka daga Allah, ka samu matsala a kwanciyar kabari, ka yi nadama, nadama da ba ta da amfani gobe kiyama. Wa'annan illolin in na tsaya kansu, za ka iya samun sauran a cikin Iddatu Sabiri na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amma ya za mu yi, jama'a, kada duniyar ta ruɗe mu, kada mu biye mata? Abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, riko da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, tsoron Allah. Abu na uku, neman arziki na halal. Ka tsaya da neman arziki na halal, kaka yi ciwa-ciwa, kaka zama ɗan buga-buga, yi taka tsantsa, yi binciken duk inda kubo ke shigo ka, ka gano in na halal ne ka karɓa hannu biyu, in na haram ne ka nisance shi. Abu na huɗu, fifita lahira akan duniya. Don lahira mai dawama ce, duniya mai karewa ce. Abu na biyar, tunani da dubin saurin karewar duniya. Ya shaka misali, yaushe muka azumin bara, zuga muna na bana. Yaushe gari ya waye, zuga muna marice. Duniyar ta ya kai ya hake da yanzu, dubi cikinka, ya kake da haka nake yanzu ba haka ina layin dattawa.
Na yi nisa. To kai ma dubi kanka. Ki dinga tunanin saurin ƙare wannan duniyar. Abu na bakwai, nisanci fudulat, nisanci fuduliyat. Kar ka yi magana ba shawo ka ba. Kar ka yi aikin da ba zai yi maka amfani ba. Kada ka dinga kallon abin da ba zai amfani ka a lahira ba. Kada ka dinga jin abin da ba zai amfani ka a lahira ba. Duk abin da bai maka amfani kada ka yi shi. Abu na bakwai, rage burace-burace. Dan ɗan adam sai ya mutu da buri. To a rage. Baya da za ka yi sai ka mutu da buri, dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ɗan adam da burinsa na duniya. Dole sai ɗan adam ya mutu da buri. Ko shi ka samu kana tunanin ina ma sama da haka samu. To ayi ƙoƙari a rage gurace-gurace, zai muna maganin duniya da shagaltuwa da ita. Abu na takwas, wadatar zuci. Da shi ɗan adam duk abin da ya tara in bai da wadatar zuci banza ne. Annabi ya ce wadata ita ce wadatar zuci, ba tara abin duniya ba. Mutum da ya tara abin duniya amma bai da wadatar zuci, ka gan shi ya yamuce, hankalin shi ya tashi, rashin lafiya iri da ta kama shi, ga kuma kuɗin, ga mulkin, ga hutun, ga iyalin, ga dukiyar, komai akwai. Amma rashin wadatar zuci sai ga rikici, bai da hutu. Amma mai wadatar zuci bai da komi, bai da kokobo, bai da kowa, wani ma goro ne. Amma wadatar zuci in ga gan shi daga ta mamaki, ce wani lafiya haƙi kana nufin yana da wadata, shi ko ya san bai da komi. Allah ya wadata shi da wadatar zuci. To samun wadatar zuci yana ɗaya daga cikin abu zai magance mana kwaɗayin duniya. Abu na tara, sanin cewa ba dan duniya aka yi mu ba, kamar da faɗi a baya. Mu 'yan lahira ne ba 'yan duniya ba ne. In ka san cewa an yi ka dan lahira ba dan duniya ba, wannan zai rage maka shagaltuwa da duniya har ta halaka ka. Abu na 10, tunani akan ni'imar aljanna. Wallahi duk mai jin aljanna da irin tanadin da Allah ya aljanna, duniyan nan Allah zai ganta ba bakin komi ba. Allah ba ta ruɗa shi, kuɗi ba su ruɗa shi, gidaje ba su ruɗa shi, gonaki ba su ruɗa shi, mallaka duk abin da za a mallaka bai ruɗa shi. Da ya san aljanna ta fi, wal akhiratu khairun wa abqa. Abu na 11, tuna wuta. Ka duba wutar kicin gidanka, yanki ce ɗaya cikin yanki 70 na wutar lahira, kuma sai da ka rage mata zafi don mu iya amfani da ita. Da kuma wuta wadda Allah ke ta tsoratar da mutane ita. Abu na 12, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudun duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗi suka shigo shi, ba su ɗauke mashi hankali. Rarrabe kuɗi ma yake yi, kuɗi ga hannun shi suke ba ga zuciyar shi ba, cikin zuciyar shi suke ba. Sabanin mu mun sa kuɗi cikin zuciya, cikin rai fiye da hannunmu. Don haka muke rowa, muke yin abubuwan da suka saba ma Allah. Abu na 13, tunani akan duniya ɗin nan walakantatta ce. Kamar da annabi ya ce, da duniya ta kai kimanin fiffiken sauro a wajen Allah, da kafiri bai sha kofi ɗin ruwa ba. Duniyar nan ba bakin komai take ga Allah ba. Ya zama Allah yake cewa ba dan kanmu zama ɗaya da kafirai ba, ya dinga ba kafirai duniyar nan su dinga gidaje da zinari da azurfa. Amma tausayin mu kada mu biye musu, yasa Allah bai haka ba. To kai tunanin Duniya nan ba komai ba ce. Abu na 14, dole ka raya lokutan ka da ibada. Da Allah jama'a, ko a tambaye kan shi, da safe da ka tashi me kai? Daga asuba zuwa azhar me kai? Daga azhar zuwa al'asar me kai? Daga al'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i. Ka dinga auna ayyukanka. Duk wani abu ke dame ka, hayaniyar siyasa, taɓarɓarewar tsaro, matsalolin rashi, yawan rashin lafiyoyi da ake yi, cututtuka, duka su shigartar da kai. Kai dai shagaltu da ibada. Shagaltuwa da ibada yana sa mutum rashin damuwa da duniya da shagaltuwa da ita. Na 15, abota da mutanen kirki. Ko ya dubi abokinsa. Don abokinka kai ne, shi kai ne, shi kai ne, kai shi ne. Daga ba sai ka gaya mana yadda kake ba, da mun ga abokanka mun gano da kake. Don haka kowa ya yi abota da mutanen kirki. Yin abota da mutanen kirki yana sa mutum rashin shagaltuwa da duniya. Abu na 16, addu'a. Dole sai mun dage muna roƙon Allah. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Ya Allah, kar ka sa duniya ta zama ita ce babbar manufanmu. Allah, dole sai an yi addu'a, dole sai an kankan da kai, dole sai an roƙi Allah. Don duniyar tana da abubuwa masu yawa da ke shigaltar da mutum. Ya manta da lahira, ya manta da addini, ya manta da bauta, ya shagaltu da sako, ya shagaltu da abubuwa daban-daban. Dole sai an dage. Ya Allah, kada ka sa duniya ta zama ta shagaltar da mu, ta ɗauke hankalinmu. Abu na 17, sanin hakikanin duniya. Kamar misalin da muka bayar ɗin nan. Duniya kamar ruwan sama ne, duniya kamar da suka sauka, tsiri ya tsirrai suka fito, daga baya suka bushe, to haka duniya take. Duniya kamar inuwa ce, duniya kamar mafarki ce. To sanin yadda duniya take zai hana ka shagaltuwa da ita. Abu na ƙarshe shine koyaushe kowa ya kalli wanda yake ƙasa da shi ga lamarin duniya. Kowa ya kalli wanda yake ƙasa da shi game da lamarin duniya. Ga wannan mota, kai baka da mota, kada kalli motar shi, kada kalli mai mota don kana da mashin. Kalli mai keke, shi a ƙasa da kai. Mai keke ya kalli mai tafiya ƙasa. Wanda ke da gidan haya ya dubi wanda yake kwana waje. Kullum ka dinga kallon wanda ke ƙasa da kai. Duniyar nan ba ta ɗaɗa kan ƙasa, ba ta tada hankalinka. Amma duk lokacin da kake kallon wane yana sama da ni, to ba za a gode ma Allah. Yasa Annabi ya ce, ku kalli waɗanda suke ƙasa da ku, kada ku kalli waɗanda suke sama da ku. Wannan zai fi sa ku gode ma ni'imar da Allah ya maku. To wannan shine abu na ƙarshe, wanda kuma shine babban matsalar mu game da duniya. Wani ya kai ga mukami kaza, wani yana kan matakin albashi kaza, wani na da gona kaza, wani na da mulki kaza, wani kaza ne, wani kaza ne, wani yana da kaza, kai kuma ka san kafi wasu, amma sam ba ka tunani. Don duniyar nan dole sai an guje ta. Kuma gudunta ba yana nufin kada a neme ta ba, ba yana nufin a zauna cikin talauci ba a da ba. A'a, gudun duniya yana nufin ka tsaya ga halal, ka nisanci haram. Da haka kowa sai tambaye kanshi, ya yake game da halal da haram? Yana nan tsaye akan yaki duniya, yaki halal, yaki haram?
Yana cikin masu yake halal yake haram? Ya ofis ɗinka yake? Ya kasuwa ka take? Yasa da muka yi maganar algussu, sai muka gano masu fita daga algussu cikin mutane a yau kaɗan ne. Ba malamai ba, ba shugabanni ba, ba waɗanda ake shugabanci ba, ba manoma ba, ba gashi nan in ana magana algussu da annabi ya ce man ghashana fa laysa minna, duk wanda ya muna algussu baya tare da mu. In kana binciken rayuwar mutane, sai ga galibin mu muna rayuwa a cikin algussu. Malamai rashin gaya wa mutane gaskiya, masu kuɗi, masu mulki zalunta, ƙin yin shari'ar Allah, zaluntar mutane, talakawa. Talakawa kuma rashin godiya ga Allah da zagi da suka ga shugabanni. Manoma ga hanya ta halal amma suna ɓata halal ɗinsu da shigar da haram. Masu aikin ƙwadago, duk wanda ka ɗauka maka aiki sai ya maka wata zamba, sai ya maka wata rashin gaskiya. Daga algusu ya gama da mutane. Abu na ƙarshe, wallahi sai mun rage son duniya jama'a. Rage son duniya ba yana nufin kada a neme ta ba, ba yana nufin kada a ji daɗi ba, ba yana nufin kada a sa riga mai kyau ba, ba yana nufin kada a hau abubuwan hawa ba. Annabi na sa abu mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwan hawa, yana da raƙumi, yana da doki, yana da alfadari, yana da jaki. Duk na annabi ne. Annabi na da gida nashi mallaka. Da haka ba ana nufin ka a nemi duniya ba, abin nufi a neme ta ta halal, a yi abin da Allah ya halatta da ita. Gobe da Allah ya kai mu inda lokaci sai mu ji abin da Ibn Kathir ya ci game da waɗannan ayoyi. Amma yanzu na yi wannan faɗakarwa domin dukkan mu shiga taitayin mu. Allah ka kasa duniya ta zama ita muke so fiye da lahira. Allah ka sa lahira ta fi soyuwa gare mu akan duniya. Allah muna roƙonka kada ka bari duniya ta shagaltar da mu. Allah kada ka halaka mu. Allah kada ka shagaltar da mu da duniya da abin da ke cikinta. Allah ka azurta mu amfanuwa da duniya da abin da a cikinta domin mu koma wurinka ka yarda da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.